A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, in mutum ya shika uku a kalma ɗaya, a matsayin ɗaya ake ɗaukansa. Haka zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu har ya gama shugabancin musulmai, shika uku in mutum ya a kuskure za a ce ɗaya ne. Haka shekaru 2 na farkon zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, in kai shika uku ya ce ya sake sa uku, sai a ce ɗaya ne, amma ka yi wasa da shari'a, sai a maka ta'aziri ko a maka last warning, kar ka kuskura ka kara. Haka a 2 years na farkon Umar, at the end Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce fa innan nasa, ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin lahum fihi ana, sai ya ce law amdainahu thalathan lahum fa amdahu alaihim. Umar ya ce mutane suna gaggawan shika uku, cewa ya sake ta uku, ya saka uku, cikin al'amarin da ba a gaggawa, ana buƙatar endurance, juriya.